Madalla, an gaida Rukayya Basha da takaitattun na labaran duniya. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safiya da muka wayi gari da su. Kuma kamar yadda muka saba, a yau din ma muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke sharhin da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labaran, inda ke tare da Nasiru a Gwangwazo, wato babban edita a jaridar ta Leadership a Yau, wadda ake wallafa ta a kowace rana, wanda kuma shine a safiya yau insha Allah za mu kasance da shi. Malam Nasiru, barka da kasancewa da mu.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A to, ba tare da ɓata lokaci, bar mu duba batutuwan da suka shafi, akwai batun tsaro, akwai batun wato batun da mai magana da yawun shugaban ƙasa ko mai taimaka mashi a ɓangaren yaɗa labarai, wato Malam Garba Shehu, yayi akan tafiyar shugaban ƙasa da kuma wato yunkurin juyin mulkin ƙasar Nijar. Domin an ce Najeriya da Nijar ɗaya suke, da abin da ya taɓa Najeriya taɓa. Bari mu fara ɗaukar batun da ya shafi wato shi shugaba Muhammadu Buhari, na inda a yayin zantawa da mai taimaka mashi akan harkar yaɗa labarai yake cewa akwai dalilai da ya sanya a wannan tafiyar shugaba ƙasa Muhammadu Buhari bai miƙa ragamar tafiyar da mulki ga wato mataimakin shi ba, a inda ya kawo wasu dalilai wanda yake ganin cewa akwai wasu adadin kwanaki da in ya kamata akwai in baya nan ne ko kuma wasu dalilai zai sa ya iya, wanda hakan ne ya sa. A shin kamar yadda ka ji wannan bayani da kuma yadda ya bayyana, kana ganin wannan dalilai ne isassu da ya sa a ce ƙasa ta zauna a hakan, kuma kamar yadda ya ce zai aiwatar da tsarin tafiyar da ƙasan ga inda yake?
To, ka san ita doka a ƙa'ida tana gaba da kowa, har shi kansa shugaban ƙasa. Domin doka ita ce ta ba da damar da ake yin zaman tarayyan ma kanta. Don haka tana gaba da kowa, da ƙasa da doka suna gaba da kowa. An yi doka don ƙasa, ƙasa kuma ita kuma doka in babu ita ba a san yin wane tsari za a zauna ba. Saboda haka ko da idan har doka ce ta ce shugaban ƙasa in zai fita daga cikin ƙasa sai idan zai wuce makonni 3 sannan ne zai miƙa ragaman mulki ga mataimakinsa. To tunda sun yi bayanin cewa tafiyan nan da shugaban ƙasa zai yi ba zai wuce makonni 2 ba, to kaga kenan doka bata tilasta masa sai ya miƙa ragaman mulki ba.
Sai in ya so kenan.
Sai in ya ga dama ko in ya so. Wannan kuma ko yana nan in ya ga dama zai iya wakilta shugaban mataimakinsa ya ce ci gaba da yin kaza a madadina. To amma yanzu tun da doka bata ce dole sai yayi kaza ba, abin da kawai aka sani shine ya rubuta wa majalisar dokoki cewa zai fita daga cikin ƙasar.
Samun je.
Kuma na san dai suna yin wannan abin. To saboda haka ina ganin tunda doka haka ta ce, bai laifi ba. Amma in ka kalli abin ta fuskar siyasa, a baya ya taɓa bawa mataimakinsa ragaman mulki, ya karɓe ta, ya miƙa masa cikakken iko lokacin da ya rashin lafiya ya tafi ƙasar waje. To kaga a wannan lokacin akwai bayanai da suke nuna cewa wasu ba su ji daɗin abin ba, an samu matsaloli ko kuma ya wuce gona da iri ko kuma ba yadda ake so ya yi ba shi mataimakin da sauransu. To kaga in ka kalli wannan sai ka ce to wataƙila waɗannan dalilai za su iya sawa, duk da yana da damar yi hakan kuma ya ƙi. Tunda doka ta ba shi damar ya ƙi ɗin.
To in aka kalli kila a ce karan farko shine wanda aka ga shugaban ya fita ba tare da ya bayar da irin wannan zai irin wannan dadewa ta kila kimanin makonni 2, sannan kuma kamar yadda bayanin shi Malam Garba Shehu yake nuna cewa zai gudanar da dukkan wasu ayyuka daga wajen ƙasa. A kusan sabon abu ne za a ce, ko kuma abu ne wanda ba a saba gani ba. Kana ganin ta yaya kake ganin tasirin tafiyar da wato abun nan harkar ƙasa ɗin a yayin da yake wajen ƙasar?
Ita doka ba ta zama baƙuwa. Tunda doka ce ta ce zai iya yin haka, so ba sabon abu ba ne.
Don 'yan ƙasa ba a samu su ba.
A to ai 'yan ƙasa su suka kafa dokar. Tunda sanda za a yi dokar nan, kundin tsarin mulki wakilci aka bayar tun kafin ma zuwan wannan demokuraɗiyya, sanda za a kafa wannan jamhuriyar aka taru daga wakilci daga ko'ina.
Kowane ɓangare.
Ma'ana 'yan ƙasan ne suka taru suka kafa wannan doka, saboda haka ba baƙuwa ba ce.
Ita doka ba ta bakunta.
Idan da aka fara ɗanɗana ta, za a iya cewa an ganta a rubuce ne, amma an fara ɗanɗana ta ne.
Shi za ka ji ana cewa rashin sanin doka ma ba uzuri ba ne akan doka. Misali, yanzu ba za ka je ka karya doka sai ka ce ai ni ban san wannan karya doka ba ne, ba ruwan alkali, zai ma hukunci kawai. Saboda ita doka ba ruwanta da maganar ka sani ko baka sani, ita ba ta bakunta, kowa tarar da ita tana gaba da
Ya kamata dole 'yan ƙasa su tashi su nemi ilimin doka kenan.
Haka ya kamata.
To daga wannan bari in je batun tsaro, wanda duk yana da alaka da wato ya kafin shi tashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, rahotanni sun bayyana cewa akwai umarnin da ya bawa hafsoshin sojoji da ya naɗa da wanda suka shafi duka jami'an tsaron cewa tabbas ba ya kamata a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ana ganin cewa ya ce shi mai bawa shugaban ƙasa shawara ya bayyana cewa shugaban Muhammadu Buhari ya bayyana wato da kakkausan murya, kuma ya kira da cewa su tashi fa su ga cewa sun fitar da ƙasar nan, kuma sun bawa 'yan Najeriya ƙwarin gwiwar cewa za a iya kare rayukansu. Inda in ce kwana guda bayan haka ga wani hari a jihar Kaduna, wadda dama kusan jiha ce wanda wani babban al'amari ba ne a wajenta, kusan ko in ba a yi wannan ƙauyen ba za a yi wannan ƙauyen, da ya lashe rayukan mutane kimanin takwas da jikkata wasu a cikin ƙaramar hukumar Giwa da kuma cikin da sauransu. Kana ganin cewa irin waɗannan umarni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke badawa, kuma irin waɗannan ababe marasa daɗi ke biyo baya, a iya alakanta wannan da cewa da wannan kirayen da 'yan ƙasa ke cewa duka magana baki ce, da kuma su tsagerun suna jin cewa karan wato gwamnati bai kai tsaikon da za ta iya taka masu burki ba, shi yasa suke irin waɗannan biyo hare-haren nan a duk lokacin da aka ma ba da umarni a kansu ko kuma aka yi wata magana a kansu?
To, ni gaskiya bana kallon gazawa a yanzu kan wannan abu. Wato mun yi ta surutai tsawon lokaci, duk masana da 'yan jarida da masu nazari da sauransu, cewa ɗaya daga cikin abin da ya hana kawo wannan nasarar yaƙi da ta'addancin nan akwai rashin canja shugabannin tsaro. A ƙarshe shugaban ƙasa ya canja shugabannin tsaro. To idan muka ci gaba da cewa ana naɗa su 'yan makonni da naɗa su, sai muka ce kuma ai sun gaza, to ashe ban ma san me muke faɗa ba. Ihun da muka dinga yi, muka dinga cewa wancan yana daga cikin mafita, to ashe dama kawai zance ne muke yi kenan. Saboda haka dole sai an ɗan ba da dama an ga su kuma wace irin rawa za su taka, sai an ba su makonni, watanni.
An kama lidansu.
Tunda waɗancan shekara 6 fa suka yi, sannan aka zo ana ta surutun cewa sun gaza.
To amma tun kafin Amma tun kafin shekaru 6 ake ta korafin, kamar za a ce wa'adin su ne lokacin da aka ga
Daga sanda wa'adinsu ne ya cika aka fara wannan surutai, aka ta cewa indiscipline ya shiga cikin aikin soja saboda sun wuce su ba na bayan su dama ba su bayar ba. To yanzu tunda Allah ya sa an naɗa sababbi, a yi musu uzuri mu ga me zai iya faruwa. A yau ɗin nan ma an ba da rahotanni na cewa ko a Zamfara an kama waɗanda suka yi harkar garkuwa. A jiya Laraba an kama mutanen da suke ce wajen mutum 10 waɗanda suna masu satan mutane ne. Kaga wannan ya kamata a faɗi wannan a matsayin nasara. Kaduna da ake ta samun wannan hare-haren, za ka iya gane cewa akwai wato kamar shi gwamnan kamar ya ma yi wa masu garkuwan ne laifi. Shi sa sai sai suka yi wa jihar rajin tun da yana ta fitowa yana ta ba wanda yake fitowa ya nuna cewa bai yadda a yi sulhu ba.
suke hukunta shi
Kana gani a satin nan matarsa take cewa, matar gwamnan Kaduna take cewa ko ni aka kama mijina ba zai ba da Kuɗin fansa ba a karɓo ni.
kuɗin fansa ba.
To kaga ai kamar akwai wato suna haƙon jihar saboda irin wannan matsayi da gwamnan ya ɗauka.
Kuma shi kuma Shi kuma yana ƙara tunzura su.
Kamar tunzura su yake. Kuma duk da dai shine gaskiya abin da ya kamata shugabanni su yi. Maganar fansa ba layin shugabanni ba ne, mun sha faɗa
To kuma a daidai gabar da suka kasa wato yin abin da ya dace, Tuna cikin ɗayan biyu za a yi, amma dai a yi akan mutum na kirarin ko yakan bugi ƙirji ya ce ba zai yi kaza ba ne idan yana da wata mafita. To kuma ana ganin cewa duka shugabanni ya kamata su tafi a irin wannan layin, kuma a yayin da 'yan ƙasa suke ganin cewa har yanzu kuma kamar ita gwamnatin ko kuma waɗannan masu faɗa a jan ba su da ƙarfin yin wancan, kana ganin ba gara arja a wajen wato sulhun ba wanda zai sa kila 'yan ƙasar samu sauba ko da wani ɓangare ne?
Ai sulhun an sha yinsa, amma wace kullum kuma ana complain, ana korafin cewa taɓarɓarewar tsaro. An yi sulhun nan, Katsina ta yi, Zamfara ta yi, amma kullum ana ta kukan cewa tsaro yana taɓarɓarewa. Ashe baya aiki kenan.
Kuma an yadda kenan gaza da ake cewa jami'ai sun yi sun gaza.
Saboda haka su shugabanni su dage su samar da tsaro, su yi abin da ya kamata. Inda matsalar sulhu take, bari in gaya maka ita. Shi shugaba in ya je zai sulhu, me neman a yi sulhun da shi, wannan sasancin da ake cewa za a yi da masu garkuwa da mutane, in dai shugaba ne ya zo a yi, tunaninsa a bashi kuɗi. Yana expecting in gwamna ko shugaban ƙasa ya zo a yi sulhu, to za a yi trade by barter ne da kuɗi. Ka gane? Wanda kuma ba haka ya kamata ya zama ba. Amma yanzu misali in malamai ne ko sarakuna suka je a yi sulhu, ba za a tsammaci su ba da kuɗi ba. Abin da ake tsammata shine su mutunta mutum, a yi masa wa'azi, a canja masa tunani, ya yadda ya karɓi abin.
To ita gwamnati amma ba ta.
Amma ita gwamnati ta je za ta yi sulhu, kuɗi ake tunanin za ta bayar. Kana kuma ɗaukan kuɗi ka bawa ɗan garkuwa, to kana ƙara masa ƙarfi.
Ko kuma
idan shi ya yadda ya daina, to wani kuma da ya ga an ba shi kuɗi zai ci gaba da idan shi ma a ba shi kuɗi.
An kwaɗaita.
An kwaɗaita kenan. Saboda haka akwai matsala.
A fannin gazawa ko wuce nasarori da kai maganin cewa ana ko ana binne su kuma ba a samun ayyana su, idan aka ce kamar yanzu kayi maganar jihar Zamfara an kama mutane kimanin 10 a waɗanda 'yan ta'addan ne, wanda yana daga cikin nasara. A 'yan ƙasa na ganin irin wannan kame-kame akan ji su a jihohi ko a wurare da dama barkatai, waɗanda har ma za ga su a kafafen yaɗa labarai inda ake gayyatar 'yan jaridu irin kukan je ku gan su, amma kuma kawo yanzu a 'yan ƙasa suna korafin ba a taɓa gurfanar ko kuma an gabatar da waɗanda aka yanke musu hukunci a bayyane ba, domin ya zama izina kuma da ya tabbatar da 'yan ƙasa cewa bayan kamun ana kuma hukunta waɗanda aka kama ɗin. Wannan na daga cikin abin da ke ganin ina ƙara sawa a kalli wata wannan ɓangaren kamar sun gaza ne.
Gaskiya ne. Mu kanmu muna da tambaya, me yasa waɗanda akan kama ɗin ba ma jin labarin an kai su kotu an yanke musu hukunci? Ba a taɓa gayyatar mu a ce yau shikenan an yanke wa masu garkuwa kaza hukunci, za a je a kashe su.
Amma ana gayyatar ku zo ga an kama su.
Sai dai za ka ji an ce an gayyata a zo a kama su.
An kama su.
Amma ba a taɓa gayyata a zo a ce a yi hukunci ba. Ba ma wannan ba, yanda ake process na gurfanar da su a kotun ma, a ce gashi ana shari'a, ba a sani.
wato mata
Zo dai wannan watakila za ka iya danganta shi da cewa ta yiwu saboda wasu dalilan tsaro ne.
To dalilan tsaro
Amma ya kamata gaskiya a ce 'yan jarida suna sanin cewa yau an zauna a kotu ana kaza ana kaza.
To ya kai illar bayyana a wato tsarin su hukumomin tsaron da suke idan za su tunkari 'yan ta'addan da suke bayyana kafafen yaɗa labarai da wanne ya kai illar da
To ai su jami'an tsaro ai za su nuna su ne, su nuna sun yi burga sun kama su.
A wajen
Ita kuma kotu ba ruwanta da wannan. Ita kotu ba za ta gayyato ma ɗan jarida ta ce maka zo gashi ina na shari'a ba. Abin da ya kamata a yi shine ita ɓangaren gwamnatin, ba wai ɓangaren kotu ba, su ne za su iya sanar da cewa ana shari'a kaza, ana kaza, amma ba mu sani ba ko akwai dalilan tsaron da suka sa ba a faɗa shari'ar. To ko da ba a faɗin lokacin zaman shari'ar, ya kamata kuma a faɗin an yi hukunci, a faɗi hukuncin da aka yi musu, wataƙila ma a fito da su aka gashi an aiwatar da hukuncin nan.
A abin da ke ƙoƙarin in ce a nan shine akan ji wato hukumomin tsaro, musamman soji da kuma sauran masu yaƙi da 'yan ta'addan nan, a duk yayin da suka fito da wani shiri na tunkarar 'yan ta'adda, sukan bayyana shi ga kafafen yaɗa labarai ko kuma ga 'yan jaridu, wanda ana ganin shi ma haɗari ne ko kuma bai kamata ba in dai sha'anin tsaro ne, in dai akan tsari na tsaro ne. To ina ganin da illar shi bayyana irin wannan tsare-tsaren nasu na tunkarar da jami'an tsaro da kuma bayyana shari'a, kana ganin ba na bayyana wannan tunkarar nasu ya fi matsala, ya fi zama hatsari ga sha'anin tsaro ba?
Gaskiya za a iya faɗa haka, domin idan za su kai hari ko wani a makamancin wannan, sukan sanar su ce za mu kai hari kaza, za mu shara, za mu kaza, za mu kaza.
Wannan shi ne kawai
Amma kuma in an zo za a yi hukunci a kotu, ba wanda yake ji, ba a sani ba, shikenan kawai an kama mutane.
Sai kasa gane to ko zuwa ake kawai a kakkashe su ne ba a sani ba ma.
Bidiyon sati ɗaya gama. Bidiyon sati ɗaya riga akwai manta da su.
To kawai in duk wanda aka kama to an manta da shi, ba a san me yake biyo baya ba.
To Allah kyauta.
Gaskiya.
A gurguje kafin da na ga lokaci ya ana hararan mu, wato zan ce yunkurin juyin mulki a jamhuriyar Nijar a kwana 2 kenan fa an ce kafin a rantsar da shi shugaban ƙasa, zababben shugaban ƙasa kamar yadda kotun tsarin mulkin ƙasar ta ayyana, wato Bazoum Muhammad a matsayin wanda shine lashe zaɓe zagaye na biyu da aka buga. Nasir, idan ka kalli irin yanda kalamai na jam'iyyun adawa a wannan lokacin suka yi na rashin amincewa, musamman ma kwana-kwanan nan da majalisa ta fara zama, sun jam'iyyun adawa sun kira 'yan majalisar na adawa da su kauracewa zaman, sannan ka a yi wata doka, sannan kuma suka sanar da zanga-zanga da irin waɗannan, sai ga irin waɗannan wato wannan yunkuri na juyin mulki, kana ganin yana da alaƙa da irin ikirari ko in ce kiraye-kirayen da ita wannan jam'iyyar adawa ta yi, wanda ta nuna damar rashin amincewa ta, wanda kuma mafi yawanci 'yan ƙasan masu nuna rashin amincewarsu da wannan zaɓe tun har sun gudanar da zanga-zanga da ta ma lashe rayukan al'umma?
To gaskiya faruwar wannan abun ya ɗaure min kai. A tunanina yanzu ai an wuce lokacin da za a zauna saboda wani bai samu biyan buƙata ba ya ce bari in shirya juyin mulki. Shi zaɓe ai lokaci ne. An zo an shirya zaɓe, wataƙila ku 'yan adawa da kuka haɗa gwiwa kuka tattaru kuka yi lema kuka haɗu gu ɗaya kuka yi tunanin za ku iya kada gwamnati, hakan ba ta iya yiwuwa ba. To bai kamata kuma a ce a daidai wannan lokacin da kuke jan daga, duk da kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da zaɓen, kuma a ce ana samun maganar juyin mulki ba. Koma baya ne gaskiya a Afirka magana cewa a juyin mulki, ko ma menene ya faru. Bai kamata a samu haka ba gaskiya. To kuma amma in ka kalli abubuwa za ka ga shi ɗan takarar adawa ai tsohon shugaban ƙasa ne. Kaga yana da ƙarfi kenan. Shi kuma wannan Muhammad Bazoum ɗin da ya ci zaɓe, in ka kula kaga ana ganin kamar ma baƙo ne shi a ƙasar. Da haƙoransa 30 ya zo ƙasar.
To wannan
Saboda haka kaga za a iya samun daga dama kafin a iya samun nasara.
To amma duk da ai dokokin ƙasa, kamar yadda kai magana doka ɗazu a farkon shirin, wato doka ta fi ƙarfin kowa, kuma doka ce ta amince da ya cancanta tun har ya kai wannan mataki ma.
Eh, ana gaya maka tasirin 'yan adawa, dalilan da ya sa suka yi tasirin ma. Wannan tsohon shugaban ƙasa ne kuma 'yan adawa sun haɗu waje ɗaya. Shi kuma wannan duk da gwamnati na mara masa baya, amma ana kallon sa a matsayin baƙo ne ma. Sai dai doka ta ba shi dama zai takara, kuma tunda ya ci zaɓe kamata a mara masa baya. Wannan abin Allah wadare ne magana juyin mulki gaskiya.
To Allah kyauta. A muna godiya da fatan za mu kasance da kai a lokaci na gaba.
To ni ma ina godiya.
To masu.